Arewar Royal Star TV, tauraruwar labarai.
Okay.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyan, ban kuma saka wannan hoto da niyyan abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furucin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma ƙaddara ta faɗa a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai ƙaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. Na gode.
Ina so wannan sako da farko dai duk wanda ya san yana da alaka da Rahama Sadau, wanda ya san saƙon nan zai iya isa zuwa gare ta, don girman Allah ya yi aikin addini kuma ya yi aikin ladan da zai isar da wannan saƙon zuwa ga Rahama Sadau. Kowa dai ya san ni ba wanda ya sai hana ni magana, kuma kowa ya san ni ba na barin sai ta kwana, kuma kowa ya san ni ban damu da zagi da aibanta ba ko da zargin mai zargi. In ka ga dama ka ce shuhura nake nema, kamar yadda wasu ka saba faɗa. In ka ga dama ka ce kuɗi nake nema, duk ya rage naka. Amma muna yi ne in dai za mu iya kare addinin mu kuma da kuma mutuncin manzon Allah. Wallahi la nakhsha fi izhari dini Muhammadin liqawlati qalin ta'tasihi qanatu. Saboda haka wannan sako ina magana zuwa ga Rahama Sadau. Duk da kasancewan ta fito ta bayyana nadamar ta game da ba da ƙofa da ta yi aka aibanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda dalilin shigan banza da ta yi. To kun ga abin da muke gaya muku. Yanzu gashi abin tun yana taɓa ku, ana zagin ku a matsayin ku na 'ya'yan musulmai, ana jifan ku da cewa ai gashi ma musuluncin naku ga yadda yake. Yanzu abin ya fara wuce kanku, ya fara zuwa ga kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma haka wani sai ce ai shiru, bai kamata kai magana ba, in kai magana neman suna kake, in kai magana neman kuɗi kake, in kai kaza ta da hankalin mutane kake so ka yi, ka bar kowa ya zauna da ya kamata ya abin da ya ga dama. Bayan Annabi ya gaya mana cikin hadisi wanda ba za mu bi maganan ka ba, ba za mu bi korafin ka ba.
Abinda Annabi ya gaya mana shi za mu bi. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyaghayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, zalika adhafu al-iman. Annabi ya ce duk wanda ya ga mummunan abu ya kawar da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya yi amfani da harshensa, ma'ana ya faɗa ko za a ɗauka. Idan haka ma ya gagara, fa bi qalbihi, ya bashi cikin zuciyarsa ya kyamaci abin. Amma muna da bakin magana, ba wanda ya sai hana magana. Saboda haka wannan nasiha ce zuwa ga Rahama Sadau. Akwai wanda ya kira ni, babban mutum ne, da safen nan ya kira ni, a jiya da dare ya kira ni, yana ƙoƙarin ya ce zai maka Rahama Sadau a kotu, wanda zan kira sunan shi, galibi wasu sun san shi. Zai maka Rahama Sadau a kotu saboda abin da ta yi. To wallahu alam, na gaya mishi da ya dakata saboda fita bayyana nadamarta da ta yi, amma zan fito ni zan yi bidiyo bisa nasiha. Amma duk da haka dai ya ce dai zai iya abin da zai yi. To a taƙaice dai ni ɓangare na abin da nake so in san nasiha ne zuwa ga Rahama Sadau. Rahama Sadau, ki san cewa ke musulma ce, kuma har yanzu babu wanda zai cire wannan kalma ta sunan musulunci a kanki, saboda bai ga kina aikata kafirci ba. Ya iyaka abin da ya bayyana mana sabon Allah ce wanda kike yi, wanda Allah ya hana. Shigan banza, fitan tsiraici, wanda Allah ya ce wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Kar ku yi fita irin ta jahiliya. Yau abin da Annabi ya hana ki shi kike yi, wanda yasa da abin aka yi amfani aka cip cip fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wannan kafiri zai iya buɗe baki ya ce wai da Annabi zai dawo duniya zai ga abin da kika yi ya burge shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama Sadau, ya zaki da wannan babban zunubi da kika ɗaukan makanki? Kin yi nadama, wannan abu ne mai kyau. Kin yi kuskure, kin tabbatar da kin yadda kin kuskure, abu ne mai kyau. Amma annadamu alama fata wan niyya Allah ya uda ila dhanbi. Dole ki niyan cewa ba za ki sake koma ma abin da kika aikata ba. Fitan tsiraici ba naki ba ne. Shiga da kike na shigan tsiraici a matsayin ki na musulma ba naki ba ne. Kin ce kin ji zafin abin da kafirin nan yayi na cin mutuncin manzon Allah saboda ke. To abin da zai tabbatar mana da kin ji haushi shine abin da kika yi ya jawo cin mutuncin manzon Allah. To ki ce ki daina, ki daina, ki daina. Domin walau kunta sadiqan fi hubbihi la atatahu innal muhibba lil muhibbi muti'u. Da ce da gaske ne kina son manzo Allah, ko wa'inda suke irin wa'innan abubuwan suna son manzo Allah, da za su masa biyayya, saboda duk wanda kake so kakan mishi da'a ne. Saboda haka jama'a, wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, in dai ba za mu canza halin mu kan abin da muke yi ba, wallahi so mun taɓa muka fara gani kan aibanta addinin mu da kuma manzon mu. Abin da ya rage namu, duniya ta cika da ƙin manzon Allah, ta cika da adawa da manzon Allah, an dirfafo mu, an sa mu a gaba saboda manzon Allah. To babu abin da ya rage kan musulmai illa su fito da kyawawan ɗabi'un manzon Allah su bayyana ma duniya. Shine mafitan mu, shine zai riƙa ƙaryata maƙiyan mu kan abin da suke zargin musulunci da kuma annabin mu da shi. Amma ana can ana zagin manzon Allah, ba mu gama hucewa kan abin da aka yi ba, ki zo kuma ki shiga irin ta Yahudu, ki kuma ba ma daman Yahudawan, kuma wannan ma bai ishe su ba su zagi manzon Allah. Wa inna ilaihi wa inna ilaihi wa inna ilaihi raji'un. Ina wa'inda suke da irin halinta, ina wanda suke da irin wannan ɗabi'ur nata? Wannan bai ishe ku aya ba? Yanzu za ku ci gaba da bari a ringa zagin manzon Allah? Wannan fa wanda ya fito kenan fa nashi. Allah kaɗai ya san abin da ake a gefe kanku saboda irin halin da kuke da shi. Kun ce neman kuɗi kuke, kun ce ba da tarbiyya kuke. Yanzu wannan tarbiyyan kenan shine abin da ya jawo mana yanzu. Tarbiyyan kenan yanzu saboda Allah, saboda Allah. Saboda haka Rahama Sadau, ba za mu kausasa harshe a kanki ba, amma wallahi akwai dama wanda a daman Allah ya ba mu kowa wannan damar ita ce rayuwarsa, kuma a kowane irin lokaci damar nan zai iya kubucewa. Kuma a nan duniya ne ake gyarawa, amma billahi lazi in ka bari ka je lahira wallahi babu sauran gyara. Saboda haka wannan nasiha ce. Sannan wayanda suke amfani da hotunanta suna yada da sunan nasiha, wannan ba nasiha ba ce, ko da sunan aibanta. Da yawa zaka iya aibanta mutum yayi laifi kuma kai ka fi shi laifi. Me yasa? Saboda aibantawar da waye waye ba tare da tunanin cewa ya kamata duka mu gyara ba ne. Wani za ga ma yana aibanta tare da kanwan shi a gida irin shigan take yi. Wani yana zaginta yana tsini tare da kanwan shi a gida ban maza take.
Allah shi Allah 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 shi kyauta. To duka wannan abu ne wanda ya kamata kowa ya duba nashi ya gyara. Ya da hotunan da ake a daina, amma nasiha ne ita akwai dama har yanzu a kanki, baiwa Allah, kar neman kuɗi da neman abin duniya ya sa ki gigice, ki fita hayyacinki, ki ba ma mutane dama a ringa zagin addinin Musulunci. Wannan abu ne wanda ya kamata a ji tsoron Allah akai. Nasiha ce kuma gaskiya na faɗa. Ya rage ka fassara ni duk yadda kake so ka fassara ni, ya rage duk abin da kake so ka ɗauka ka ɗora a kaina ka ɗora. Amma wannan ba shi zai sa mu daina faɗin abin da ya kamata ba akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu. Saboda haka wannan shine nasihar. Idan an ɗauka ya amfani, in ba a ɗauka ba, Allah ka gani ka shaida mun wato ainihin sauƙi haƙƙi.
Arewa Royal Star TV, tauraruwar labarai.